Mutanenmu da ba zan ce iya mutanenmu har da aljanu. An lura? Na san an yi wani ɗan yamutsi kwana na kan aljanu. Ashe wasu suna da zuwa kansu da yawa. Amma na banza. Ka san aka ce aljani ya ce kaza, mutum ya ce eh, to na banza ne. Kamar misali ka zo cikin ama ne ka tsaya ka ce annabi ya yi wasiya. Ƙarya ne. Sai da na wani ne kaza, to yana da motsi a kansa. Wata rana akwai ɗan uwa Dr. Batsari ne ma, ina da wani mutum ya zo wajensa yana hauka, yake cewa har da gemunsa daga gemun da yake cewa wai abin ganna ɗan shi a kuna kaza, ya faɗi wani abu ana zagi wane ne. Sai wasu mutane a wajen suka ce haba mutum da mutuncinka da kuma za ka zo ka mai mutane hayaniya ana magana ta hankali, ce ka san bai da lafiya ne. Mu kuma nan gurin masu magani dole mutum ya zo sai yana da aljanu ne. Ƙarya banza ƙarya ce. Ya ce ina gaya muku wallahi yana da aljanu. Ustaz ne fa da gemunsa zabi yake da daga gemun do fefes da kayan sa ya wanke sun yi fari, ga yar hularsa gajeriya, ga da wani gemu ga kwalkwal, amma an ce masa yana da aljanu. Ya ce shi bai da aljanu. Ya ce wallahi yana da aljanu, in ka ce ƙarya nake zo mu gwada, ai gurin magani ka zo. Ya ce ne, ya ce to zo, ku ne shaida, bari ku gani. Ya zo kusa da Dr. Batsari sai kama kunnen sai ya ra'o, sai ya jawo wasu sunaye guda uku. Sai ya ihu ya dabe ya ce kun gani ko ku riƙe shi, ku riƙe. To kun ga aljanin sun motsa. To shi ne ya ce masa yana da zawo suna nan guda uku, ya faɗa ya yi musu wani irin dundu. Sai mutumin nan ko ya tsalle ya ihu ya ce yehu ga kaza kaza. Ya ce kun gani ku riƙe mun shi. Oh, wannan da ya zalle ya fita ya ce na ga muku bai da lafiya, saboda ko da yana mu da abin. Ko maka da to shi ya zo ne wai zai izgiri. To da aljanu da mutane, kamar yadda ake cewa muna neman tsari daga sharrin yawwa min aljinnati allazi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake sa shakku da waswasi a zakatan mutane, shi shedan din. Sai aka ce shedan allazi yuwaswisu fi sudurin nas shine dan ma ka gane ba iya shedan na lokacin Adamu ba. Aka ce min aljinnati wan nas, shedanin na cikin mutane da na ai min na aljanu da na mutane. To kaga ashe shedan abin da ake nufi da shedan kawai kafiri. Su a cikin jinsin aljanu ne, in kaji an ce da aljani shedani to wanda bai imani da Allah da Annabi da Allah ba, shi ake kira da shedan. In ma ka zo karatu ka ce a'udhu billahi minash shaitan, ba fa kana nufin shedanin Adamu ba. A hatta aljanu wannan da muke tare da su a yanzu, waɗanda ba su yi imani da Allah da Annabi ba, ai su ne suke cutar da bayan Allah. Me yasa yanzu ana yin ruqiya suke motsa? Ni waɗanda ma suka yi inkari sai ne mamaki. Na so a ce ai su Ustaz ne za su yi inkari tunda su sukan yi ruqiya a yanzu da to sai na ji ma ɓangaren ma masu ce yan bid'a ne ba zai ba, sai masu abin ban mamaki, masu ido masu saiti wasu ne suke cewa ai kaza kaza. An lura? To Allah ta'ala a gobe kiyama wannan ranar fasul din da mutum da aljanna za a yi wa hukunci ba. Kuma ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ga Qur'ani, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi walan nushrika bi rabbina ahadan. A cikin ibadanmu, a cikin aljanu, almajiran manzon Allah, lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan maganar, an yi kwana biyu ya sai da ya kwana bai nan ba, bai gida, da ke sai ahalin bait ne suka sani, ba a gaya masa kuma ya tafiya ba. Washe gari da aka zo da asuba sai ya ce ya Rasulullah, hankalin mu ya tashi, mun ɗauka da yanzu ne sai a ce an yi kidnapping ɗin annabi. Ya ce a'a, Allah ne ya umarci na je na karantar da aljanu Qur'ani. Aljanu dama ana ganin su. Manzo Allah ya ce to lalle dai haka Allah ya umarci na je kuma mun yi karatu na karantar da su. Suka ce akai mu wajen magani. Duba ba manzo Allah ba akai mu wajen magani. Aka tafi da manzo Allah sai ka je ya gwada musu wajen. Da suka dawo, me kuka gano? Sai suka ce mun ga wani dan sawaye dai da alamu an hura wuta a wajen, amma mu ba abin da muka gani. Ka lura? Wannan suka je suka dawo. To a nan ina ga mun taɓa karanta wani bawan Allah da ya ga annabi ziyara ko na aljanu, wanda aka ce da ya zo yana shigowa ya sallama, idansa ba irin haka aka yi ba, a tsaye yake kamar ƙofar shago, a tsaye dogo kuma sarɓa sarɓa. Aka ce yana zuwa ya buɗe fuskarsa, kowa ya kawo da kai kamar irin yaro ya ga abin tsoro. Ne manzo Allah ya ce to ɗan rufe ai bayyana ya kowa ya gan shi a lokacin. Sai A ce daga ina? Sai ya ce shi abin nan almajirin annabi ne shi daga cikin aljanu. Mutanensu suna ba su matsala. Shi ne ya zo a haɗa shi da wani ya je ya karantar da aljanu karatu. An lura? Sai manzo Allah ya ce da Sayyidina Abubakar, bari in kawo tunda duk si'a da sunna a zaunan tarihi. Ya ce da Sayyidina Abubakar, tashi ku je da wani ce ka ba ya Rasulullahi. Lokacin sai aka fara ba da zaɓi. Wane ya taɓa wane ya ce masa ka je a tura ka je ka ni ka tsana duk gurin nan ka rasa wanda zaka ce a tura ya ba aljanna ni ka tsana. An lura? Wannan duk an san wannan tarihin, na san su sai da masu ɗauka wannan tarihin, sai shi tun ma san ɗauka wannan tarihin. Manzo Allah ya ce to sai na Abubakar ya je ya ce kai ai shi da ya bi wannan mutum ai a ba ai gara ma ce babarsa ba ta haife shi ba. Haka ya ce. An lura? Shi ma sai na Umar aka ce masa ya aje a gano mana garin, sai ce ya Rasulullahi ai ina ba zan ni ganin sama ba na so in yi da ganin sama gara na mutu. Duk da ukun nan kuma wannan duk hanyoyi ne ai na jarrabawa. Amma da aka zo kan Amirul Mu'minin alaihi salam, manzo Allah ya ce masa daman duk an gwada ne abubuwa da daman gaske, sai da aka gwada gane cewa ba su ba ne shi ne. To wannan aljanin da ya zo ba wanda ya iya masa sai Imam Ali. Sai manzo Allah ya ce ai mana alƙawari yaushe za a dawo mana da shi. To wannan aljani ya ce in Allah ya da yamma. An lura ya ce masa gobe kamar yanzu za mu dawo da shi. Ya ce to shikenan insha Allah. Imam Ali ya tashi ya bi wannan aljani suka tafi. To da suka tafi washe gari dama an fara gulma a gari. Ya ɗauka irin Laraba ne ya ga yanda za a yi. Aljani fa kan kana ganin idonsa kamar shago ya buɗe wallau kowa ya rufe ido ya ji. To shi ne Imam Ali salamun alaihi sai ya bi shi aka tafi. Gari ya waye, majalisin manzon Allah ya cika da bai taɓa ba. Yau za mu gani. Daidai lokacin nan da annabi ya ce a zo sai gashi bai zo ba. In aka gama zaman majalisa, majalisin manzon Allah aka yado aka tashi. Oh, me na gaya muku ina mutumin ko kaga ba dawo da shi ba ko ya ce eh. Ha, ai ya ɗauka mun wasa ne. Ko baka lura ba? Washe gari aka ƙara dawowa wajen zaman majalisa. Shiru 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 shiru. Imam Ali bai dawo ba. Ha ba, sai ɗumi gari ya ɗau ɗumi. Ai gashi nan yanzu. Da yanzu kai ne ce ganin da kai ai yasa na ce ba za ta ba. Wannan ya ce shi ma yasa ba zai je ba, ya ce ba zai je ba. To shikenan rana na uku. Daidai lokacin nan majalisa sai ga su sun bayyana. Da Imam Ali da Allani an dawo. Aka dawo Allani yake cewa da manzo Allah ya gore. Manzo Allah ya ce da Imam Ali ya fara cewa da aljanin ya aka ce Imam Ali ya fara tambaya, kuma ko lokacin da aka zo takobin Imam Ali akwai jinin ma mai abin gannan bai. Sai Imam Ali ya ce masa ai ya Rasulullahi ba su da kirki, taurin kai ne da su, na yi da su ta hanyar lalama dole sai da muka yaƙi. Allanu fa sai da muka yaƙi sannan suka yadda. Da manzo Allah ya ce masa wuni ɗaya ai kwana ɗaya muka yi da kai, ce ya Rasulullahi tambaye gajiyan da aka yi. Daman na ce ma ba su da kirki, haka aka yi kuma ba su da kirki sai da aka yi gumurzu. To kaga wannan ai yana alamta manzo Allah yana da kuma akwai wayannan abubuwan ganin su ne da ba a yi. Kuma kamar yadda tarihi ya tabbatar an yi su tun kafin a annabi Adam. Iblis yana da jinsin su ne, da su da shaiɗan jinsin su ɗaya, da mala'iku sun ai ba maganin su, kuma duk mun yarda akwai su ko an yi su da haske, allanu an yi su da wuta, su kuma abin da ya shafi ɗan adam aka yi mu da taɓo. Amma da mu da su gaba ɗaya duk ba wanda ake gani. Da mu da su gaba ɗaya duk mu ma ba a gani. Yanzu wannan jaka ce kawai da aka saka Uzair Badamasi, amma ba wanda ya taɓa ganin Uzair Badamasi. Haka kuma nan na san duk jakukkuna ne da aka saka ku a ciki, amma ban san ku ba. Mu ma ba a ganin wannan jikin ne kawai da Allah ya saka jikin wane, amma baka ya saka cewa na ba ne ba. Sai masana na haƙiƙa su ne suke ganin ka a kai ɗin. Wannan kuma baiwa ce ta Allah ta'ala. Su ne in sun ganka sun gane. To shi ne ya zama tana cewa wasu suke mamaki saboda ba a ganin aljanu, alhalin su kansu ba sa ganin kansu. Kai kanka ba ka ganin kanka. Shi yasa ma ran da zaka tafi in aka zare jikin aka ba wannan jakar sai a ɗauka aje a rufe. Da mun ba ta da bambanci da wannan rigar da na sa. Na ga ma yin kwaɓe ta a gidan aje in canza wata sako. To haka shi ma wannan jikin inda ba dan masu jayayya da Allah in an mutu ba za a tashi ba, irin wannan da muke magana kai. Da wannan jikin ma Allah ba za ma ya tada shi ba gobe kiyama. Ruhin da wancan da aka yi mai kyau na aljanna, sabon wanka, sabon gari, sabon gida.
Da wancan za, amma saboda a tabbatar Allah zai yi tashin kiyama a tadda waɗanda suka mutu na nan duniya. Wannan shine wani na unguwarku, in gurgu mutum ya tafi ya tashi a gurgu, in makaho ya tafi, in kuturu ne, in kun gansu an tashi ya ce wallahi ashe dai Allah za a tashi kuwa. Ce to shikenan. Masu tafiya aljanna sai a ce to ya za ku shiga haka ko za ku sake wanka? Kamar a ce ka je ka da daga gona daga aiki, ko aka ce an yi wani babban bako ko sai zai zo. Za a je ta nan sai ne ko kuma sai an sake sabon wanka, ya gani? Ai za a yi anko ko ka sake sababbin kaya. To wannan jikin Allah Maɗaukakin sarki zai sake ma wani mai kyau sabo, ka ga hurul ini ga ta nan caɗa caɗa, kai kuma sai ka daga shiga haka kana haka ɗan Najeriya ka duk hancin ka irin nawa ko bai ƙara kaiwa sosai yadda ya to irin wannan ne. To jinnu da kake gani dan ba a yi musu jiki ba ne, amma su ma duk irin mu ne. Radda ranka zai fita nan za ka ga al'arwa, rannan za ka ga al'arwa. Kuma duk cikin su ba ne ya ƙarfin na ɗan adam, duk cikin su duk ƙarfin aljani, in ruhin ka ya fita kafi ƙarfin sa. Shine ma ai yake alamta cewa in ka ga aljani me yasa suke a jikin mutum? In sun fi ƙarfin ruhin ka, in ka zama rago baka tare da Allah, sai zo su ƙwace injin su su shiga ciki, sai su rinka aiki a madadinka, amma an san ba kai ba ne ba. Sai ka ji an ce wani ya haukace. In an samu na banza sun shiga jikin mutum sai a ce ya zama mahaukaci. Saboda me? Ka sake an maka ƙwace, kamar riga ce wani ya kwata ya sa. Yanzu ba yanki da namun an ce wai inda ana haka ake suna kwata kayan sojoji, da sun ƙwace sun kwabe soja sai gan shi ya dawo gari tik ba riga, su kuma yin su sa su tafi su da bindigar suna aiki. To yanda ka ga jikin nan naka haka aljani yake, in ya rena ka yake kwata, sai ya shiga ya zauna. Kuma ba kowane jiki suke kwata ba sai jikin lalataccen mutumin da bai tare da Allah. An lura? Sai mai larura, shi za ga an fi samun su a jikin mata ai. Mata wanda suke da ƙarancin tarbiyya, musamman in sarasa koyowa ta gidan Ahlul Baiti, saboda su suna daura shahariya. Daidai lokacin da suke cikin daura shahariyan nan, waɗanda suka tafi akan cewa ba a sallah, ba a abubuwa na daban. Kaga a mazhabin Ahlul Baiti ana in mace tana daura shahariya ma'ana haila, in lokacin sallah yayi ai takan yi alwala, ba sallar za ta yi ba, amma za ta yi alwala ta wannan lokacin sallah, ta riƙe carbi tana salatin annabi da zikirori a madadin kaman ta yi sallah. Amma wasu man suka fara hailan nan kawai shikenan, ba su ba wani abu nau'in tsarki. To ba haka yake. To ta nan ne shedan yake samun gab, sai ka tsidum ya shiga cikin mace. Sai brother Allah ya kiyaye banin dini, sai mutum ya dawo daga ko kasuwa sai ga ana hararsa, sai ya rasa wace ce wannan kuma. Ga dai haka dai kulo kulo kuma kuliya kuliya ko ga lura ba. To irin wannan ma'ana ina mana misali ne kan cewa akwai su, illa iyaka ya danganta. In mutum ya fice a shedanci, shedanun aljanu sai su su kasance tare da shi, su rinka aiki tare da shi a fagen shedanci, har ma su rinka gaya masa wasu abubuwa na shedanci, ana shedana dan shi ba a yarda da abubuwan da suke faɗa. Haka nan idan mutum mumini ne, har wala muminansu suna alaƙa da muminai. Ya danganta in ka cika sharaɗin zama mumini, in muminin Allah ne ya gana ma zai iya zuwa wajen ka ya ce ka ba shawara, kuma wane ne bai yi? Kowa da kowa ne ai, ba wai girma ba ne ba. Kuma su ba mu muke karuwa da su, balantane mutum ya ɗauka a ce wai dan mutum ya ce ya ga aljani ya a ce ai wannan ya zama babba, yana nufin ya wuce. Na ji an ce wani wai ce ai wannan ko ba komai kai yan jarida ai sa zo su yi hira da mutum, ko shi tunanin mutum aka hira da shi zai suna a duniya, ko ba ka lura ba, irin wai irin an yi creating ne, kaga aka yi saboda ai suna a duniya. Haba Alhaji, a wace duniya? Su can me muka yi musu suka zo suka ce a zo bikin su? Me muka yi musu? Me muka yi zuwa duniyar aljanu? Sai ya gani suka ce a zo wajen bikin su. Wani ne ya yi. Waye wannan wanin? Shine Malam Zakzaki. Albarkacinsa ne aka ci. Ba isa muka yi ba, mu ma ƙazamai ne. In mutum yana ganin kamar abun ko girma ne, kuma ƙila wani in wani kai in sun zo ma ƙila zai ce ba zai je ba, irin yadda aka yi ta Imam Ali ɗin nan ko. Ƙila wani in sun zo sai ce ba zai je ba, wani kuma cewa me yasa ba a gayyace su ba, ai da su ma sun ansa gayyata. To daɗa abubuwa dai daban-daban, amma dai jinnu akwai su. Idan mutum ba yana da lalatattun jinnu ba ne, da su ne za su ce ƙarya ne, ba ni yan shi a almajiran Malam Zakzaki. Gashi a gyalle su abubuwan da suke faruwa in ana duti mutum yana wasa. Akwai wani ma da shi ma aka taɓa tattauna da shi, yake cewa shaiɗanin ne shi, sai ya ce A mutanenmu yake faɗa shi Allah nan, malamin ku yana da almajirai sun fi kuma tsauri, tunda a unguwar su malamin ku mutanen ku bil'adama suna barin wa'anda ba almajiran malamin ku ba suna bin ta layinsa. Mu kuwa ƴan uwan mu aljanu ba sa bari ko ta saman unguwar malamin ku a rinƙa bi. In dai mutum bai almajirin malamin ku, ko ta saman unguwar malamin ku ba ma bi, in ji shaidanin aljani ne yake faɗa. Sun fi ku kula da malamin ku. Ku duba ku gani jama'a, ce ko ta saman unguwar su sai shaidanin aljani bai bi. Saboda me? Akwai shuhuban da rasadan, akwai tsaro. Sun san tsaron da aka ba sararin samaniya sanda aka tada annabi aka fara masa wahayi, saboda shaidanun su masu zuwa su sato sako su zo su ga bokaye su ce kaza, in annabi ya faɗa sai a ce kaza. To shaidan kenan. To shaidanin mutum da aljani iri ɗaya ne irin abubuwansu. Yanda shaidan zai zo ya sa ma wasu wasi a zuciya, shi kuma zai zo da jiki, magana ce zai maka ya ce ya kaza kaza fa rage ne anya ni fa kazan nan. To balantane shaidanin da ake nufi dan shi ne ma suke cewa da manzon Allah ayi abin nan, wai abin da Salman Rushdie ya samu wai ya soki annabi ayoyin shaidan, wai ba wani annabi da aka wai illa idza tamanna alqa shaytana fi umniyatihi. Ka gani ko? Fa yansakullahu malika shaytan summa yuhkimu Allahu ayati. Allura wai ba wani annabi da aka ko face idan yayi burin zai abu, ko sai Iblis ya jefo ra'ayi lokacin wani Allah zai jefo masa wahayi, sai Iblis ya zo shi ma jefa nasa cikin na Allah, sai a gauraya, sai Allah ya tace nasa, ya tabbatar da nasa, ya kori na shaidan. To kurun kus shi ma shaidanin ba wancan na Adamu ba ne ba. Kowane annabi yana da ɗan takaddama a cikin mutanensa, mai ganin ya isa, kamar shaidanin nan da ya kashe sai da Zahra. In kai an ce shaidan a cikin al'umma annabi da shi ake. To idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati, duk abin da ya nufin zai, sai wannan shaidan din ya kawo shi ma ra'ayinsa dole. Amma suka zo suke gaskata wannan shaidan, su ce wai in an yi musu da wannan shaidanin da annabi, sai a gaskata wannan shaidan din, a ce annabi kai ya ƙara ja da wannan shaidan din. To wannan shaidan din da suke cewa wai shaidanin wancan ne da ake cewa a'udhu billahi minash shaitan yana sa ra'ayinsa, a'a wannan shaidan ne da in annabi ya ce ai kaza, shi ma sai ya ce ai kaza. Kuma sai zo suke gaskata shi, wai wannan shaidan din ma Allah yana gaskata shi mafi yawan gurare da damar gaske. Ya ja kunna annabi ya ce to wannan ayar da wannan shaidan naku take magana, in ba ku gane ba, wannan wanda annabi ya ce ku zo da takarda a rubuta muku abin da ba za ku ɓace ba bayana, ya ce hasbuna kitaballahi alqa shaytanu fi umniyati. Shine wannan shaidan din da ake magana, ba wai wannan shaidan da kuke abin nan ba, ko baka lura ba. To shaidani akwai nan mutum, akwai na aljani. Wanda bai ba Allah da annabi ba shine shaidan mai jehowar ayoyinsa. To amma ita al'umma ba muna faɗa ba ne ba dan mutum ya yadda, a ba ma son kowa yadda, an lura. Amma dai mu mun yadda akwai su kamar yadda tarihi ya tabbatar, ga kuma ayoyin Qur'ani da daman gaske inda aka kawo maganganu akan abin da ya shafi jinnu ko illa iyaka ya danganta. In kai shaidani ne sai kai mu'amala da shaidanu, in muminai ne sai su zo, kuma su ne suke karuwa da muminai, ba muminai ne. Na san kila magana da muke, kila wani ya ce dan shi ne ma a cikin waƙa gaba ɗaya ma ban ambaci sunan sa Sheikh Turu ba, illa iyaka wani gudu nake cewa muwaluna ne na aljanu daga cikin masu wilaya ga Imam Ali, masu wilaya ga Malam Zakzaki, masoya Malam Turu da Bala, iya na faɗa. Ka san wani sai ya garau ya ce kila masu suke gaya masa abin da yake faɗa akan Malam Turu ya yadda. To su ma tambayan mu suke, su ma tambayan mu suke wani hali Malam Turu yake ciki. Ba da su ba su ne suke gaya mana ba, su ma ba su san yanda ake ciki ba, su suke tambayan mu suke. Kuma in ma mun ji ta bakin wani ya ce wani mai allani ya ce masa shaidan Malam Turu yana nan, ba ma karɓa. Ko mutum ne ya bugo waya ko ka ce kayi mafarki, ba maganar masu mafarki muke imani da shi ba, namu daban. Wannan tasdiki ne, in kana shakku ne kuma sai Allah ya azurta ka da ganin abin da an lura. In mutum yana ta shakku, na san wani ya kira da ya garu ne yake cewa malam mu ni dai ban yi shakka ba, ce akai ya ce wallahi yanzu nan wani ne gashi nan yana da matsala a aljanna, sun ce wai sun ji ana zagin mu, wani mawaƙi ya yi waƙa an ji ya na bikin aljanu, wallahi yau za su yi yawo operation, za su ci uban bil adama, duk wanda suka ji ya ƙara zagi. Sai na ce aka gaya musu malam zai ke ai bai ce azabtar ba, su dai gwada aya da mutum zai gane akwai su. Duk mai musu su gwada masa aya kawai iya za su yi, amma ban da cutarwa, su dai gwada masa cewa eh ya san Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi na gaya masa can sai gashi Borno shi ma zai kira ni cewa ga ni aljani ana ce masa Ali Zaki, shi kuma ya ce ya ji ana cewa haka suka ce wai ya ce Sidi Uzair Badamasi ya yi waƙa ta bikin mu ana musu. To mutanen da suke wajen ce to bari ma in kira muku angon da amaryar. Sai gashi suka zo yake cewa ko baka lura ba, ya ce yi magana da shi, suka yi magana da angon. To haka dai bangarori. To kaga wannan rabon ai a sami in mutum bai san da su ba ne, duk da akwai su, wani kuma ba zai faɗa ba. Wani duk ayar da zai gani ba zai faɗa ba, zai gumne. Sai dai in sun takura masa ce sai fa ka faɗa, ce eh kai bayani. To su kila wata ya fito ya ce jama'a ashe dai abin nan gaskiya ne, akwai aljanin nan kuma da gaske ne al'amarin nan. To wannan mu ba muna faɗa ne da ayyada ba, wannan hukuncin da Allah ya ce mana yawmul fasl zai, kuma za a ce ya ma'asharal jinni wal ins in istata'ta an tanfudu, kaga akwai aljanu kuma aikin nan namu ne tare da mu da su ne, kuma ko wannan da awar da sai da yake tamu ce tare da mu da su. Kuma gashi nan an kawo mana cewa akwai wata rana da na taɓa ji an ce su suna magana akan abin da ya shafi shi ma tsaro ne a nan, duk abin da aka gani a nan yankin a daina akwai aikin da yake. An ce ma wata ran har sai da ya misali da sai da Ali yake cewa gashi nan Ali ne in ya ga abu bai bari, ina ce masa duk abin da ya ko kadangare ne a gidan nan ya daina taɓa shi. Kun kwana nan gidan da nake kwana akwai wani katon muzuru da aka yi, ba na nan sai wasu mafarauta suka zo suka kawo hari, ya zo da rana ne sai suka zo aka kawo hari gidan nan, unguwa ta cika, aka kamo shi suka yanka shi. Tun a ƙofar gidan wani ya saye shi 5,000, suka ce ba zai nan ka je layin sharu uba mai siminti za ka je ina wani gida ne aka kamo baƙin muzuru ƙato aka yanka. To suka yanka suka tafi da shi sabon gari aka sayar. Da na dawo shine Zainab yarinya ce ƴar ƙarama take ce min abba, na ce na'am, malamin nan da yake rubutu a nan an zo an kashe shi an ce wa muzuru ne. Kwanan nan ne aka yi, ta ce abba malamin nan da yake zuwa yana rubutu a nan ɗakin an zo an kashe shi an ce wa muzuru ne. Mun manna ne da baba da ta faɗa a gaban mu sai yanzu nake maimaita wannan magana. Ko baka lura ba? To kaga su da yara daidai gwargwado Allah ta'ala yana haska musu kuma suna ganin abubuwan da suke gani. To kaga wannan kenan, saboda haka mu taka a hankali. Sukan akwai aljanu da gaske ne kuma ba wai izgi ne muke ba. Idan haba ka zaɓi da Malam Zakzaky ka ce za ka yi ƙarya a wannan harkar, to mutum ma ya gwada mana shi ma, ko mutum ya gwada mana. To wannan daɗa da shi ne akwai aljanu kuma ba muna faɗa ne dan a yadda ba. An lura mun mutum yana son ya samu ayoyi, to na fi son mutum ya kunna waƙan ne ganin ko ka kunna ta ko za ka yi bacci ka ce duk ƙarya ne. Ka yi ta wannan in kana haza wal haqa min indika, amma kai ka ce ai ma ruwan azaba, ka dai ga aya sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al haqq. Kuma daman ba na ce ni ne ba, na san wani dan yawwa wani ban Allah ya kira ni daga Sokoto, shi ma gidan wani talabijin ne ina jin na ko RTV suke ce masa, ya gaya min sunan yayi kamar da dan gidan Malam Kasim babban. Sai ya ce mini Ahmad Kasim, eh har ma yake ce min ba fa Ahmad Kasim Umar ba, a'a Ahmad Kasim ne. Sai ce min RTV, sai yake tattauna da amma shi a lokacin ya ce na ji an ce ko ka ji wani biki na aljanu haka wani ko mini ko mina na Ali da wata ko mina na Adamu Lata, shin wa gaba to gaskiya na dama akwai aljanu? Ni na ce a akwai mana. Sai na kawo masa qul uhiya, na ja masa wa in sarafana alayka nafarun min al-jinni yastami'una al-qur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu, ɗin na kawo masa ayoyi su wancan wataba umma da shayadi inna, na kawo masa manzanin shaydan na haka shine har ma ina jin aya yake kabara ke ce wallahi duk ba mu san wanga ba. A'a mutum musulmi ba ga wannan ayoyin ba, ya ce ba mu san da wanga ba. Ina jin da yayi recording amma ban dai na ɗauka da ya wani program ko kuma yanka zai yi ya dan daddatsa. To shine a ciki har nake ce masa kai ba Sokoto ba ne? Yace dan Sokoto na. Nace to ka samu malamai na gaske, ba malamai yan hauragiya ba, yan wargi, malamai waliyan Allah dattawa na soro, ka tambaye su yaya Shehu ya zamantakewarsa da aljanu, yana da almajirai aljanu suna zuwa ya karantar da su, suna zuwa in an musu haihuwa ya musu ya raɗa musu suna, in za su yi aure ya ɗaura musu aure. Shehu ɗan Fodiyo a tarihinsa an yi wannan abun. Na ce ka tambaya gaji. Na ce kuma sannan a tarihin wasu malaman ma saboda khariqul ada da ɗan Fodiyo ya zo da shi, sun ce suna cewa mahaifiyarsa aljana ce, wasu kuma su ce wai matarsa aljana ce. Me sai gani daga Shehu ɗan Fodiyo? Saboda wasu abubuwa da sai gani ya saba, saboda ɗan adam in ya ga wani abu khariqul ada, shi yasa aka jefa annabi ai da majanunanci da wasu abu makamancin haka. An lura To na ce masa ka je ka tambaya ka ji a tarihin Shehu Dan Fodiyo an ce wasu ɗan malaman suna ce mahaifiyarsa ma aljana ce. An lura? To kaga wannan ai ba bakon abu ba ne ba. Illa iyaka wanda kake ganin cewa ya faɗa ɗin ne, idan ƙarya ne sai kai ta mu'minin ali fir'auna ko fa alaihi kadhibuhu wa in yaku sadiqan ko yawa in ƙarya yayi sakamakon makareci gobe kiyama Allah ya saka shi a wuta. Idan gaskiya yayi me za ku ce da Allah in kuka zagi wanda ya faɗi gaskiya? To in baka san abu ba ne ba kakkai rigima da shi. Lokaci ne yayi, ba yau ba ne aka fara kuma ba mu taɓa faɗa ba. Su ma da suka ce a faɗa wa bil'adama kuma a faɗi daidai ina ne suke. To kaga ba mu san halin da suke ciki ba. The time is okay ne. An lura lokacin ma ban san sunan wane ne da sai da aka ce min yar Amir ce, na ce to ya sunansa, aka ce mana Malam Abdullahi. An lura? To wannan yin Allah ne. Ba yin kanmu ba ne ba. Mu ba kira muka yi ba. Ba wani abu da za mu ƙirƙira da wani girma za mu nema a duniya, duniya da ake ta barin daga shi kuma ana ta zaɓe manya-manyan bayan Allah ma. Ka gani? Bayan Allah suna ta tafiya suna ta barin dubi malama ɗin nan ga Allah sai da dubi hidimomin da yayi. Wani ɗan uwa ya zo da aka binne shi bai masa salatin wahasha ba. Sai gashi kawai ya zo ya ce masa kwana biyu har yanzu ba mu ganka ba. Ka san dama yayi kwanan da ake cewa kwanan kesu. Aka kai shi kuma a daren bai masa salatul wahasha ba, sai ga Alhaji ya ce masa kwana biyu ba mu ganka ba. Firgigir ya tashi ya masa salatul wahasha. Ta yanda aka gana ana ganin ta kowa. To wannan daɗa gaskiyar magana Malam Zakzaky ya wuce duk inda mutum yake tsammani. Kuma duk kowa ka gani a harkar nan yana cin albarkacin Malam Zakzaky. Ban ce wai sauran mutane na gefe da ba a harka ba. Kuma na san hatta Najeriya a yanzu tana cin albarkacin Malam Zakzaky ne. Kafiran duniya ka kaf su kan suna faɗa inda ba dan malamin nan da almajiransa ba da yanzu sun yi operation ɗin rusa Najeriya. Amma ta ƙi rusuwa. Saboda me? Saboda ba da'awa ce ba mai rushewa ba. Da'awa ce mai ɗorewa. To daɗa wannan dai kenan, mu ba muna faɗa ne dole sai mutum ya yarda ba, amma dai a taka a hankali in za a yi rigima da abu ko a yi rigima daidai gwargwado. Yawwa, to insha Allah kuma wannan aikin mu na kabarin mu muke yi wa, suna da haƙƙi. Na san na kawo batun Kirista da suka taɓa cewa zan musu waƙa aure. To da su aka fara yi wa Kiristoci suka zo ce zan musu waƙa aure. Ko to da su aka fara kuma ya za a yi? Kuma yanzu wannan magana ta tana ƙasa, kuma ko yanzu suka zo zan musu. Har na ce na yi tambaya, mu a musulunci muna da ƙa'idodi aurori guda, har ya gaya mu su ma auren su kala biyu ne, kuma muka ji auren mu na musulunci kala biyu ne. Na ce to kuma kamar haka kawai a titi yaro yake haɗuwa da budurwa ya nema? Ya ce a'a, zai zo ya gaya mahaifinsa ne yana son ya gidan wanci, manyan su je wajen iyayenta su yi magana, in iyayenta sun ba da dama sai mu zo mu tura ɗanmu. Ya ce kaga ashe, har na ce masa ashe kaga abin da musulmi suke shira a titi, a haɗu da yaro da budurwa da a titi kamar da aka saɓa saƙon Prophet Muhammad, kuma ashe mutanen ku suna saɓa wa saƙon an Yesu Almasihu. Ya ce ƙwarai kuwa, har ya ce ai wannan shigar da almajiran Malam Zakzaky suke na mata, haka nan Yesu Almasihu mutanensa suke, haka nan Maryam mahaifiyar Annabi Isa take irin shiga almajiran Malam Zakzaky. Kaga ashe sun saɓa, musulmi sun saɓa. To a zo a haɗu a hanya a gyara. Ina mai gyaran? Ga Abdul Muslih Said Ibrahim. A ƙarƙashin sa ne ake wannan, yanda kasan Kirista ya kawo gayyar ai masa waƙa aure a wajen mutum musulmi amma almajirin Malam Zakzaky. To kar ka sha mamaki dan aljani shi ma ya kawo nasa, an masa duk alfarma wannan bawan Allah ne. Mala'ika da yana aure ko shin ya ce mai masa waƙa aure zai ya ce a gidan uban wa ka gan shi. To shi kenan. To wannan kenan abin.